Ina ƙara ba matasa ƙwarin gwiwa cewa za a samu ci gaba mai kyau mai ƙwari ɓangaren wasanni. Wannan gwamnatin a shirye take domin ganin cewa an ciyar da harkar wasanni gaba. Akwai tsare-tsare masu yawa marasa adadi wanda insha Allahu cikin shekara 2 zuwa 3 na wannan first tenure ɗin za a samu canji da kuma ɗaukaka ga harkar wasanni mara adadi. Ba wai wasanni kawai a buga ba, a'a, ya za a ce muna da yara ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa, Nigerian League da sauran abubuwa insha Allahu ta'ala. To alhamdulillahi, duk wanda ya san mu ya san mu akan ita wannan hidima, domin sana'ar mu ce shekara da shekaru. Ba abin da muka sa, ko in ce ba abin da muka sa gaba irin ta. Sun ban da wani business da ya fi wannan insha Allahu. So mun yi ƙoƙari matuƙa, muna cikin yi insha Allahu, da yardar Allah ne, ba da mu ba. So alhamdulillahi, mun yi hidimomi ba iyaka, mun tura yara ƙasashen waje, Nigerian Premier League haka da sauran wurare. Wannan shine abin da muke ta yi domin ganin cewa mun taimaki matasa sun dogara da kansu, ganin yadda ƙwallo ta koma kasuwanci a yanzu.
Yanzu haka batun tura yara ƙasashen waje domin buga ƙwallon ƙafa, da dama a baya wasu idan sun taso da muradin abin a zuciyarsu yakan gagara, duba da wasu za ka ji suna sai an ba da wani abu da sauransu. Shin wane tsari kake yi wurin tallafawa matasan su je inda suke so su je?
So alhamdulillahi, muna da partners wanda muke aiki da su. Akwai wanda tafiya ka san zuwa ƙasar waje kala kala ce. Akwai wanda za a iya cewa za a kawo kaza zuwa tafiya kaza, akwai club da za su iya tura komai da komai gabaki ɗaya. So ya danganta zuwan tafiyar da kuma daga ina ta zo, wannan shi ke determine wannan abubuwan da sauransu. Amma gaskiya mu muna ɗaukar nauyi, idan ta kama mu za mu biya kenan. Mu za muke ɗaukar nauyin tura yaran mu kuma mu mishi duk abin da ya dace insha Allah. Idan kuma club ɗin suka ga dama, su za su iya turowa, su za su turo wannan komai da komai. So
To shin kuna bi ne kamar kulob kulob ku bincika ku zaɓo zaƙaƙuran 'yan wasan da kuke gani za su iya taɓuka wani abin a zo a gani a ƙasashen waje, ko kuwa su suke zuwa su kawo muku kansu?
So alhamdulillah, muna da masauki camp kenan na 'yan ƙwallo a Katsina. Muna bi lungu da saƙo a jihar Katsina da kuma jihohi na Najeriya. Ba zan manta ba, akwai lokacin da muke shiga jihohin Inyamurai, Yarbawa domin zaƙulo 'yan ƙwallo. Haka muka je za kuma mu zauna da iyayensu mu samu kyakkyawan fahimta, mu yi rubutu cewa muna son wane wane da sauransu. Insha Allah kuma iyayen su ba mu haɗin kai kuma mu ɗauko yaran mu zo. Kamar a Katsina muna bi local government by local government domin ganin cewa mun samu yara masu hazaƙa wanda za mu kawo mu ajiye su a nan gida na kwana na makarantar ƙwallon, ganin cewa sun dogara da kansu insha Allah kafin Allah ya kawo musu aiki.
A zuwa yanzu za ka iya ƙiyasce irin ɗaliban ko kuma 'yan ƙwallon da ka yaye a wannan makaranta ta ƙwallon ƙafa?
To ba za a ce yayewa ba saboda ba kamar aji ba ne ba. Sai dai duk wanda Allah ya sa ya samu aiki, so insha Allahu zai yi gaba zai kuma bar na bayan shi. So alhamdulillahi, kuma ba wai a Katsina kaɗai ba. Muna da wasu wurare da muke ajiye wasu 'yan ƙwallon wasu jihohin ɗaya biyu haka, wanda su ma kuma muna tallata su daga can ɓangaren da suke saboda a ɗan buɗe harkar kasuwanci insha Allah.
To kamar a waɗanne jihohi kenan?
Muna da Kaduna, muna da Jos.
Shin ta yaya mutum idan yana da muradi, ƙila ba ku kai ga gano shi ba, ya zai same ku domin zuwa shiga wannan makaranta ta ƙwallon ƙafa?
So alhamdulillah, wannan mun daɗe da yi, akwai platforms wanda da kuma lambobin wanda ya kamata a yi contacting. Insha Allah duk wanda ya je Daɗin Kowa Football Academy whole medias insha Allah zai samu kuma zai magana, za a tarbe shi yadda ya kamata.
To wane kira za ka yi ga matasa ganin an zaburar da su sun rungumi wannan harka ta ƙwallon ƙafa?
So kullum kusan abun da ke ɗan ba mu wuya kenan a Afirka, a Saudi Arewa, saboda mun ɗan samu challenge ɗaya biyu kullum kusan kuma haka ake ƙasashen arewa, jihohin arewa, ganin cewa matasanmu suna da hazaƙa amma ba su da ko da yaushe ƙwarin gwiwa irin ya zama abun ya zama a cikin jininsu, su ɗauki cewa wannan abun sana'a ne. So amma alhamdulillahi, akwai kamar a Katsina yanzu akwai wani aiki da zamuyi na ganin cewa mun haɗa wani kamar orientation, wayar da kai na su matasan gabaki ɗaya da clubs clubs da sauransu da iyaye ma, a ganin cewa su ɗauki wannan abun sana'a ce mai ƙwari kuma su fahimci cewa zai kawo alheri mai ƙwari a society gabaki ɗaya, su riƙa barin 'ya'yan suna fita suna buga ƙwallaye domin kafin su tafi inda za su tafi insha Allah.
To batun wayar da kan, ba ka gani ya kamata a ce ku faɗaɗa zuwa sauran jihohi na arewacin Najeriya ba iya Katsina ba kaɗai?
To eh, wannan kamar yanzu ga ni a Kano State, kuma muna da mutane da yawa wanda muke wannan business da su.
Wanda ba sai na kira suna ba, sun sani. Kuma a Kano ma kaɗai muna da yara da yawa wanda muka ɗauka muka kai su Katsina insha Allah.
To da ƙarshe, wace alaƙa kake gani ya kamata a ce gwamnati ta ƙara ƙulla da ku wurin, tunda harka ce ta matasa, a shigo a tallafa mata domin samun nasarar ku baki ɗaya?
To, kamar yadda na gaya ma a farko, muna tare da gwamnati alhamdulillahi, kuma muna ta bada shawari yadda ya kamata. Wannan sabon gwamnati ta Katsina State ƙarƙashin jagorancin shugabancin Malam Dikko Umar Radda, akwai abubuwa masu nagarta insha Allahu wanda za a yi domin ciyar da harkar wasanni gaba. Suna da yawa, abubuwa ne ba su gama zama, ba su gama dahuwa ba tukuna, shi yasa ba zan faɗe su a nan ba.
To daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Katsina da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya matasa?
To, saƙo guda biyu ne. Na farko, ina roƙon Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ga baki ɗaya arewa, matsala ta insurgency da ake fama da shi. Na biyu kuma, ina ƙara kira ga matasanmu su dage, especially inda nake kamar Katsina State, ina ƙara ba matasa ƙwarin gwiwa cewa za a samu ci gaba mai kyau mai ƙwari ɓangaren wasanni. Wannan gwamnatin a shirye take domin ganin cewa an ciyar da harkar wasanni gaba. Akwai tsare-tsare masu yawa marasa adadi wanda insha Allahu cikin shekara 2 zuwa 3 na wannan first tenure ɗin za a samu canji da kuma ɗaukaka ga harkar wasanni mara adadi. Ba wai wasanni kawai a buga ba, a'a, ya za a ce muna da yara ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa, Nigerian League da sauran abubuwa insha Allahu ta'ala.